To a gaskiya muna kira ga duk inda gwamnoni suke, musamman gwamnonin Arewa, su duba irin wannan masifu da ake ciki, su yi ƙoƙari su samu abin da zai iya isa cikin talakawa. Sannan ka zama gwamna, kai ba gwamnan PDP ba ne ko APC ko LP ko waye, kai fa gwamnan al'umma ne. Sababi ne kawai Allah ya sa aka haɗu ta wani jam'iyya aka kai ka wajen, amma da an ce rantsar da kai ɗin nan, shikenan ka zama baban kowa. Kuma wallahi alhaki ya hau kanka. Kar su je suna zuga ka, suna nan lahira suna can suna bacci, kai ana ta tambayan ka ina mutanen da muka baka amanar su. An san ba za a iya duka ba, to amma ka kwatanta, saboda in ka je gaban Allah ka kwaci kanka. Ba banza ba ne duk Allah ya danne mutane ya ce yau kai ne gwamna. Kuma kar ka ɗauka wannan party ce ta kai ka, Allah ne ya kai ka, amma dalili ne, komai yana da sababi. Da ka zama gwamna na kai baban kowa ne, ba ruwanka da wannan PDP ba. Sai kuma an dawo zaɓe, kai dalilin ta nan ne Allah ya sa za ka zo. To gaskiya mu abin da suka yi nan yana burge mu. Lallai ya kamata a gwamnoni, musamman mutanenmu na Arewa, su yi ƙoƙari su duba irin halin da ake ciki, musamman 'ya'ya matan nan da suke yawo, musamman mata da yara da suke yawo a hanya. Ya kamata gwamnatoci da Allah su duba hanyar da za su taimake su. Kuma gwamna, duk inda kake, ko gwamna ina ne kai, ka tuna duk yaran nan kamar 'ya'yanka suke a wajen Allah. Yau kai ne amana, kai ne wakilin Allah kansu. Duk abin da zai wuce gaban ka don ka gina 'ya'yan al'umma, in ka wuce ka riƙa yin kuka. Sayyidina Umaru tashi yake da daddare yana yawo gida-gida, yana son ya ji me ake yi. To kai ne Sayyidina Umaru wannan zamani, kaga zamanin su ne, ƙarya ne. Billahi Allah zai kai adalci. In kuɗin mutane ka ɗiba, ka jira lahira, ka jira EFCC ma daga duniya tukunna da wulaƙanci. Duk abin da ka tara nan, ka tuna rana ɗaya kawai za a yi wani gwamna ya ce ya ƙwace, ya sa 'ya'yanka cikin wahala. Amma wallahi wallahi in kai aikin Allah, hal jaza'ul ihsan illal ihsan. In ka ji tausayin bayin Allah, ashe za ka ji tausayin bayin Allah, Allah ya bari a walakanta ka? Saboda haka muna kira, gaskiya abun ya burge mu, muna kira ga shugabanni su duba su riƙa yin daidai gwargwado. Allah bai hana ka gina gida ƙato ba, Allah bai hana ka gina 'ya'yanka ba, duk wannan an sani. Kai Allah ma ka tuna 'ya'yan waɗansu. Wata ran wata baiwar Allah da mijinta zamanin Annabi sun shiga wahala, suka shiga wahala. Sai matar ta ce wa mijinta, da Allah mu je wajen Annabin nan mu roki Allah, gaskiya kamata mu yi arziki. Sai suka tafi. Sai Annabi ya ce to insha Allah su dawo. Kafin su dawo sai Annabi ya ce to yanzu kan Allah ya yi alkawari zai ba ku arziki daga yanzu kamun ku mutu zai ƙwace kuɗin shi, za ku zama talakawa. Saboda Allah shine mai komai. Ko kuma ku haƙura da talaucin ku yanzu, a ba ku rayuwarku a ƙarshe ku ƙare cikin arziki. To da yake matar mai kirki ce, kuma daman an ce in Allah yana son ka sai ya haɗa ka da abokin zama mutumin kirki. To babu wanda ya fi kowa kusa a duniya wa mutum kamar matar shi. Ita ce, ka ce wa annabin nan ya ba mu kuɗi, mu yanzu muke son kuɗi, talaucin ya mana yawa. Yake ce an fake talauci ba wallahi bayan arziki ba wanda ya kai shi fita ne. Tunda Annabi ya ce za mu yi talauci ƙarshen rayuwarmu, to wallahi ne a'a. Ita ce ka je ka ce wa Annabi mu muna son kuɗi. To ka san mace. Shikenan. Ya ce to Allah zai ba kuɗi. Kwana biyu ko sai abu ya canza. Don yanzu Allah yana son ka, yau ɗin nan sai ka zama biloniya. Yanzu nan sai ka ji wani ya kira ka, ce bismillah, sai ka ji Allah kawai. Don shine mai bayarwa, ba mai bayarwa shi kaɗai ke wannan. Shikenan. Ana yin kuwa ta zo ta zauna, ta ce ta kira miji ta zo. Ka san da za mu yi? Ta ce ta zo, mun gina ƙaton gida. Sai mu je ƙauye, mu samu talaka ko malami, sai mu gina masa gida irin nashi na talakawa, wanda shi kuma zai ji daɗi. In mun sayi riga ƙatuwa, mun yi jiki, to mu je mu nemi talaka mu saya musu irin nasu. Ni yanzu zan saka rigar misali, sai in sa rigar 500,000 ko? Amma yanzu akwai wanda na saya masa rigar 5,000, shi kuma ji yake kaman wannan 500,000 ɗin. Ka gane? Da inda zai jin nan, har ka isar masa da sako. Shi Allah abin da ba so, kar ka mance talakawan shi, kar ka mance bayan shi. Alkhalqu iyalullah, ahabbuhum ilayhi anfa'uhum li iyali. Allah ya ce family, halitta gaba ɗaya ni na halicce su, iyali na ne. Wanda na fi so, duk wanda ya taimake su. Shikenan, matar ta ba shi shawara, in sun yi nan su yi nan, in sun yi nan su yi nan. Ba na ka kai arzikinka ba, amma Allah ya tuna talakawa.
Kai Allah ya ɗaukake ka, gode wa Allah. Yau kai ne fa Allah ya sa yau kai ne mai bayarwa. Da fa Allah ya so fa kai ɗin nan yau kai ne mai bi a baka. Don baka fi wanda wancan din baka fi shi da komai ba. Yadda aka halicce ka haka Allah ya halicce. Amma Allah ya ce wallahu faddala ba'dukum ala ba'din fil rizqi. Allah ya ce na fifita kowa tsakanin ku, akwai wanda ne wa arziki, akwai wanda ne da su talaka. To amma Allah yana nufin kar ka don na baka arziki na kada kana walakanta mun bayina. Wallahi ka kiyaye kanka, in ban walakanta a duniya ba, to wallahi ranar lahira ina jira. Wani tun.